Kai da kake so ka ga ka mallaki ubangidanka, kana da wani ubangida mai ƙarfi, yana da kuɗi, ta iya yiwuwa ubangidanka ɗan siyasa ne, ko kuma ubangidanka ɗan kasuwa ne, ko manomi ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko kuma ma shi ne shugaban kamfani gaba ɗaya. Ko kuma kana da wani ƙanin mahaifi ko magajin mahaifi, wan mahaifi kenan, suna da kuɗi amma kuma ba sa taimaka ma kwata-kwata. Wannan sirri ne akan mutane waɗanda kana tare da su sun fi ƙarfin abu amma kuma sun barka cikin wahala. Ba sana'a kirki, ba suturar kirki, abin da za ka ci ma wasu lokutan sai a hankali. To wannan sirri ne wanda zai baka dama ka dinga yagar kuɗaɗe a hannun ubangidanka ko wani ɗan uwanka ko kawu ko baffa ko ma waye ko miji ko wane ne. In dai mutum ne a jikinka yake kana tare da shi, ko yaro kake mai ko ɗan uwa ne ko ma mene ne, in dai mutum yana da dukiya, yana da kuɗi amma kuma baya kyautata ma, baya ma alheri, to wannan sirrin naka ne. Ko kai namiji ne ko ke mace ce, kowa wannan sirrin mun sadaukar da shi darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai da fari, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV da kuma Kuɗin Jini TV. To muna godiya sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, mutanen Benin, mutanen Cote d'Ivoire, mutanen Saudiyya, Makka, Madina, duka muna godiya da mutanen Sudan. Duka duk inda masoyanmu suke a faɗin duniya, jinjina gare ku. Wannan sirri ne, kafin nan ka danna mana subscribing, kai mana liking, kai mana sharing. Wannan sirri ne na mallakar ubangida. Eh, wani yana da ubangida. Yanzu akwai wani mutum da ya kira ni a Libya yake, wajen shekara 10 yana yi ma wani mutum aiki amma zakka sai dai shi a bashi ya raba wa mutane amma shi ko sisi. To akwai irin waɗannan da dama. Kana da ubangida ko ƙanin mahaifinku ko magajin mahaifi, yayan mahaifinku ko mahaifiya ko ƙani ko wa ko ma waye. Duk wanda yake jikinka kusa da kai yake ɗan garinku ne ko a ƙasarku ko a unguwarku ko a wani gari, ka daure ka aikata wannan sirri. Kuma sirri ne mai sauƙi. Abin da ake so ka samo farin rago wanda ya shekara 2, farin rago, eh, wanda ya shekara 2. Sai a zo a karanta Yasin ƙafa 230, 230. Sai a yanka wannan sunan, a yanka wannan ragon a sa suna da niyya aiki.